Abin da muke faɗa a koyaushe akan ilimi, ba ma risina wa kowa. Akan ilimi ba ma risina wa kowa. Na faɗa ko wajen tarukan da yake faɗa cewa in an ga na yi magana to ilimi aka taɓa. Akwai wanda yake faɗa cewa to ai gashi ana ta maganganu, ana ta zage-zage. Na ce zagi ba inda zai kai ni. A ce na koma ga Allah an taɓa ilimi ban kare ilimi ba, to wannan ne nake jin tsoro. Amma zagi ko da gididdiba ni za a yi, wannan ba komai. Ai akwai wanda aka gididdiba a baya. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kasir fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah. Amma ni abu ɗaya nake tsoro, a ce an yi a gabana ban ce kome ba, shine a taɓa ilimi. Aka taɓa ilimi ne shiru don wani dalili, to kuma na koma ga Allah me zan ci? Ilimin nan babbar amana ce. Ilimin ne yasa muke bin addini, ilimin ne yasa muka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da yake ya kauce wa ilimi ba fa za mu taɓa yadda da shi ba. Wannan shine babban tsari da yake wajibi akan mu riƙe shi. Ilimi shi ke kan gaba. Ilimin nan ne ya tabbata mana cewa Qur'ani maganar Allah ce. Ilimin nan ne ya tabbata mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga wajen Allah. To shi yasa a koyaushe in ya zama kuma za mu yi wasa da ilimi, to kuma mecece hujjar da muke riƙe? Babbar tambaya kenan. In za mu yi wasa da ilimi, to mecece hujjar ka ta cewa Qur'ani zancen Allah ne? In za mu yi wasa da ilimi, mecece hujjar ka cewa annabawan Allah daga wajen Allah ne? Duk wannan ilimi ne ya shaida musu. Shi yasa kan mu taɓa yadda mu taɓa ilimi. Kada mu taɓa yadda a taɓa ilimi a gabanmu a ce mun kasa cewa komai a kai. Muka koma ga Allah, da wani hali za mu koma? Wannan shine babban abin dubawa, ‘yan uwa masu girma.